له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba. Nawa ne August? 15? 14. 14 ga watan August 2024. A ci gaba da karatun darasin usul fikhi a cikin littafin Alwajiz fi usul fikhi na Dr. Abdulkarim Zaidan rahimahullah, muna nan cikin har yanzu qiyasi, alqiyas. Muna cikin wato masalikul illa, masaliku al'illa. Rabi'an, bismillahir rahmanir rahim. Satin da ya wuce mun karanta as-sabr wa taqsib. Yau za mu shiga cikin tanqihul manat, shine na huɗu a cikin rabe-rabe na masaliku al'illa. Tanqihu al-manat, wa hadha min masalik al'illa ala ra'yi ba'd al-usuliyyin, wa laysa bimaslakin ala ra'yi ba'd al-akhar minhum. والتنقيح معناه في اللغة التهذيب والتمييز، والمناط هي العلة. وفي اصطلاح الأصوليين يراد بتنقيح المناط تهذيب العلة مما علق بها من الأوصاف التي لا مدخل لها في العلية، وذلك بأن يرد النص مشتملا على العلة مقترنا بها بعض الأوصاف التي لا علاقة لها بالحكم ولا مدخل لها في العلة، من غير أن يدل النص على العلة بعينها. مثاله ما ورد في السنة من أن أعرابيا واقع زوجته في نهار رمضان عامدا، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره فأمره بالكفارة. وهذا من مسالك العلة. التنقيح المناط na daga cikin masaliku al'illa, cikin dalilai na illa, sanin makamar illa, shi ne maslaki na illa. Wannan bisa ra'ayin wasu malamai ne na usulu, yayin da wasu malamai baya cikin masalikul illa. Menene tanqihu? At-tanqihu ma'anansa shine at-tahdhibu, tsaftacewa, wa tamyizu, da tantancewa. Yanzu kenan duk sanda ga at-tanqih ana nufin at-tahdhibu ne wa tamyiz, ana nufin tsaftace abu, tatse shi, fitar da asalin kunarin geju da Hausa, da Fulatanci ake ce masa geju, fidda me kunari. Menene kunari? Lub ne, al-lubbu, asalin ƙwayan abu. Misali kamar gyaɗa tana cikin ɓawo, a fitar da ɓawon za a riski asalin gyaɗa. In an matse shi kuma sai a fitar da mai, haka ne? To matsewar shine tanqihu, a matse gyaɗa a fitar masa da mai, shine at-tahdhib wa tamyiz. Wal manatu hiya al-illatu, in baka gane ba mun faɗa satin da ya wuce. Al manatu al-illa. Wa fi istilahi al-usulin, yanzu mun ji malaman lugha dai abin da suka fassara shi. Su kuma malaman usulu manufarsu da wannan kalmar ita ce tanqihul manadi, shine tazibul illa. Kaga sun haɗu kenan gun ma'ana. Wannan suka ce at-tazibu wa tamyiz, wannan suka ce tazibul illati, matsa illa, kada mata ƙura, kaɗe mata ƙura, mimma alika biha, abunda ya rataya da ita, Min al-awsaf allati la madkhala laha fi al-illiyati, akwai wasu sifofin da ba su da alaƙa da illa, to sai a tace a cire wayannan sifofi. Amma a karin farko mujtahidi zai iya suranta wayannan abubuwan su ma a matsayin su mene? A matsayin su dalilai sifofi ne na illa, a matsayin su sifofi ne na illa. Amma daga baya ya karkaɗe, suna zuba, yana zubar da su, yana zubar da su, har sai ya rage da abu ƙwaya ɗaya. Yayin da ka duk wannan abun da zai bamu wannan wahalar, rashin nassi karara da ya bayyana abu ne. Inda an samu ba za a yi wannan wahalar ba. To in babu shi, ko kuma a ga nassin ya zo da shi amma illar ba ta fito fili ba a nassi, yanzu ya za a yi? Sai an yi wannan wato aiki. Sannan kamar misali zinari ne, zinari cikin ƙasa yake ko cikin ruwa? To in an je cikin ƙasa kam za a same shi da dotti ko ba za a samu ba? To amma brush da ake masa nan fa shine tanqih. Ana yin brush ɗin ƙarshe za a fidda shi mai asalinsa. Bishiya tana tsaye haka, bishiyar Madrid, ba jeji ake sara ta ba? To in ka same ta a jeji haka, za ka iya fidda katako ciki? Gadon katakon gado zai iya fita ciki? Cupboard na mota zai iya fita ciki? Ai ba zai fita ba. Wani aiki za a yi sannan zai zama haka? Tanqih. A je a sare, a goggoge, wannan gogewar shi ake shi masa tanqih ne. To sannan kuma wasu sifofin za su bayyana tare da illa, kaman su ne sifofi da za su tabbatar da hukunci, sai ya zama sifofin ba su ba ne, sai a tace su, a kankare su, a faifaye su, har ya tabbata ga sifar da ta kasance ita ce dalilin hukunci. Allah sa mun gane. To a karkaɗe sifofi allati la madkhala laha fil illiyati, wanda ba su da hanyar shiga illa. Wa zalika bi an yarida nasu, abun da ya faru idan nasi ya zo, nasin wato mushtamilan alal illa, nasin ya zo ya game illar bata fito fili ba, muqtarinan biha ba'd al awsafi, amma akwai wasu sifofi wanda sun gwame da wannan illar, alhali ba su da alaka da hukunci, kuma ba su da mashiga fil illiya, a cikin illa, min ghairi an yadulla nasu ala illatin bi ainiha. Shine matsalar, nassi bai ayyana illa da zatinta ba. To aikin da mujtahidai ne za su yi. Ga misalin sa, misaluhu ma warada fi sunna, abinda ya zo a hadisai cewa wani balarabin ƙauye ya zo tsakiyar rana da azumi Ramadana, sai ya ce, ya Rasulullahi, halaktu. Ya ce, ya na shiga uku, na lalace. Me ya faru? Sai ce, na afka ma iyalina da rana a cikin azumi. To da ya zo gun manzo Allah ya faɗi wannan, sai manzo Allah ya umurce shi da kafara. Kafara guda nawa? Guda uku ya jera a gaban shi. Na farko ya ce masa, sum 60 yawman. Sai ce, la astati'u. Ya ce, kaga wata ɗayan ma ya muka kare da ita. La astati'u, ya ce. To sai manzo Allah ya ƙaura, ya ce masa me? Atiq raqaba. To ka je ka yanta bawa. Sai ce, banda ita, banda wuyar da zan yanta. Manzo Allah ya ce, to ka je ka siyar da miskinan 60. Sai ce, banda abin da zan ba su. Ka san ba wayannan duka kuma ka je kai? Mafhum? Manzo Allah ya ce, to zauna. Yana zaune. Can wani ya zo da kwandon dibino. Sai manzo Allah ya ce, to riƙe wannan, ka je ka ciyar da shi. Da ya kama tukun ya riƙe, sai ya ce, to na fi kowa bukatuwa zuwa ga wannan nima, don ban jin tsakanin dutsen Uhudu da wannan dutsen Sal'u akwai wanda ya fi ni buƙata ga wannan dibino. Wato duk gari, yana nufin duk garin nan ba wanda ya fi ni bukatuwa zuwa ga wannan dibino. Manzo Allah ya yi murmushi, ya ce, ka je ka ciyar da shi ahalinka, ya zama kafara gare ka. Kaza shi shikenan kai ma. In abin da za ka lura da shi ran nan, farkon abin da annabi ya ce masa ya je ya yi ba ciyarwa ba ne, na biyu ma ba ciyarwa ba ne.
A na uku ya zama na ciyarwa. To, ciyarwa ana ciyar da miskini ne, haka ne? In ina da abin da zan ba miskinin ko? To, na aikata kafara, ban da ikon na yi azumi wata 2, ban da ikon in ‘yanta bawa, kuma ni ban da abinci. Sai wani ya taimaka mun, ya ce min, to wane, ga abin da za ka yi kafara da shi, je ka yi. To sai ka karɓa, ka tafi gidanka, je ku girka. Don ba yadda za ka yi ka ba da shi kafara ranar ba girki a gidanku ba kuma, ko akwai? To a nan kam za ka koma wancan tsohon hukunci ne. Amma in ba haka ba, ba ka zuwa farkon zuwanka daga ran kafaran azumi ka ce za ka ‘yanta bawa, ko ka ce za ka ciyar da miskinai 60. Farko abin da za ka fara yi mai tsadan shi ne azumi. Don su a nan gun Annabi jera su ya guda uku. Ya ce ka yi kaza, ya ce ba zai iya ba, sannan sai aka ƙaura zuwa martaba ta biyu. Martaba ta biyu ya kasa, aka faɗi martaba ta uku. To martaba ta uku ita ce ta zama mafita kenan a gunsa. Kaman kafaratu al-yamin. Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Nan kuma cewa yayi ayi mai da mai. Fa kafaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Nan ma ya jera masa guda uku. Lafazin aw aw suna cewa sai ka gwada na farko, sai ka gwada plan A, in bai ba, sai ka ƙaura ka koma plan B. In plan B bata ci ba, sannan za ka tafi wato last alternative kenan. Ƙarshen da baka da wata mafita sai wannan, sai ka koma can. Wannan shine tsarin da shari'a ta ɗora. Amma ba a dukkan kafarori abun yake ba. Akwai kafaran da kuma da bata ba da wannan daman ba. Domin kafaran kashe rai ba ta da wayannan darajoji guda uku. Sannan a ‘yanta bawa ɗin, malaman usulu sun samu saɓani mai zurfin gaske tsakaninsu cewa kafaran nan in ‘yanta bawa sai dai zama wato wuyan da za ka ‘yanta ta mu'mina ce? Wasu suka ce kullum sai dai zama mu'mina. Sai wasu suka ce a'a, ai akwai inda Allah ya ambata mu'mina a kafara, akwai kuma inda bai ambata mu'mina ba. Wasu suka ce inda ya ambata mu'minar ita ta wakilci sauran wuraren. Ina ne ya ambaci kafara da mu'mina? Fa tahriru raqabatin mu'mina. A ina ne? A cikin Suratul Nisa'i ko kuma a cikin Mujadala ne? A Mujadala? Me ya ce a Mujadala? Wallazina yuzahiruna minkum. Ina jiran ku ne.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Akwai mu'mina nan? Wato kenan a cikin Mujadila babu maganan mumini. Duk bawan da ka samu mumini ne ba mumini ba ne, in ka ‘yanta shi magana ya ƙare. Suka ce wannan kafaratu zihari kenan. Amma a cikin Suratul Nisa'i, wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Can aka faɗi mu'mina, nan aka faɗi ba gaya, wato wancan da madara, wannan kuma empty. Can da imani, nan kuma ba imani, ko ba imani. Sai suka ce to ai wancan mutlaqin akan iya sake shi kan wancan muƙayyadi. Sai zama duk inda za a ‘yanta bawa sai zama mu'mina. Abu Hanifa ce a ba haka ba ne. Abun dai da ka riska, wanda ya kafaratu zihari, tunda ba a kawo maganan mumini ba, duk wanda ka samu a wurin zai yi. A kafaratul qatli ana ce masa kafara ce mughallaza. Don zai iya in mallaki bawa amma ba musulmi ba ne. To amma misali in kisan rai ne, sai ka ce to ka kai shi kasuwa ka sai da shi, sai ka ƙara kuɗi ka sayo mai imani, sai ka zo ka ‘yanta shi. Kaga da yake abun ya fi muni, na akwai taghlizi a ciki, yana da muni, abun da ka aikata laifin yayi girma sosai. Saboda haka so ake dai a gallaza ma. Wato lafazin gallazawa Kalma ce arabiya. Gallazawa ai yani mughallaza. Haka ne? Na'am. To, abin da ya ce a nan, fa hadha alhadithu dalla ala illiyat alhukmi. Ai wannan hadisin shi ya bayyana illar hukunci. Menene illar hukunci din? Shine wuqu'u ala imra'ati fi nahar Ramadan. Wannan shine illar kafara din. Walakin lam yadulla ala wasfin muayyan annahu huwa al-illa. Amma bai bayyana illar a fili ba. Ai anna an-nassa ishtamala ala al-illati. Nassin ya zo da illa lalle. Lakin lam yadulla ala wasfin muayyanin huwa al-illa. Bai bayyana wace aba bace ta sabbaba wannan illa. Fa an-nassu ishtamala ala al-illati walakinnaha ghairu muhaddaba. Illan bata fito fili ba. Wala khalisa, ba gayar illar bace a fita, mina shawaibi, bata kuɓuta daga, wato yana tana rataye da wasu abubuwa. Wal awsaf allati la alaqata laha bil illiya, akwai wasu sifofin da ba su da alaka da illa. Sai mujtahidi tunda ya ga haka zai yi aiki akai. Fa yati al mujtahid, mujtahidi in matsala ta zo masa zai je wa yukhallisu al illa, ya tsamar da illar, ya fitar da haƙiƙanta, min maktarana biha, duk abunda yake rataye da ita, aw alika biha, ko wanda ya gwame da ita, ko wanda ya rataye da ita, mislu kaunil mujami'i arabiyan. To yanzu mujtahidi zai ce, to wai shi wannan mutumin nan abin da yasa aka sa shi wannan kafaran kan wuqu'u a al-imra'ati fi Ramadan, don saboda ba kauye ne, saboda ya fito da domin ja arabiyun ne. To kaga wannan sifar ba abin da ya haɗa da hukunci, amma ai za a iya suranta ta a sa su cikin lissafin abin da za a ambata shine dalili, shine sifar illa. Ka samu ɗaya. Wa annal waqi'ata hasalat fil Madina, ko kuma dai abun tunda ya faru a Madina ne, ka samu biyu. Wayannan biyun la alaqata lahum bil hukmi, dole a kore su wayannan. Wa kaunul jima'i fi shahr Ramadana fi tilka sana bi'ainiha, ko dai an don an yi saduwa da mace ne a cikin yinin Ramadana a wancan shekara, a zatin shekaran kadai, nan ma withdrawal za ka fidda wannan matsala, domin kenan an ce a wancan shekaran ce kadai, yau in kai ba haka ba ne. Allah samun gane. Fa yastab'idu al-mujtahidu hadhihi al-awsaf, wa'annan duk sifofi ukun nan zai kore su ne. Lalle bai hana ya suranta su ya kawo su gabansa ba, amma dai ba za su yi aiki ba. Wa yasilu ba'da zalika, daga nan sai ya kai ga ila anna al-wiqa'a amdan fi nahar Ramadana huwa illatul hukmi bi wujubi kaffara. Kuma kun gamsu. Zai je da ƙarshe sai ya gane, kun san matsalar nan, abun da ya wajabta kafaran nan kadai shine afka ma iyali da ranan Allah a cikin Ramadan. Wannan keta alfarman Ramadan ne. Saboda haka shine illar da ta wajabta masa menene kaffara. Yanzu ka ta fito? Wa hadha mimma dhahaba ilayhi Shafi'iyyatu wa man wafaqahum. To wannan shine ra'ayin malaman masabar Shafi'iyya da dukkan waɗanda suke tare da su. In mun ce malaman Shafi'iyya, ka ɗauko daga, wato daga Baihaqi, Imam al-Baihaqi, suna daga cikin jigajigan masabar Shafi'iyya, da Zamlakani bayansa. Bayan Zamlakani sai ka ɗauko Subki, Taqiyuddin Subki. Bayan Taqiyuddin Subki sai ka sa su Imamun Nawawi. Duk da Zakariyar Ansari yana gaba da Imamun Nawawi. Imamun Nawawi, su Zakariyar Ansari da suke ce masa Shekul Islami, wato a masabar ya kai ga ya tsaya ya hau kujerar Shekul Islam, shi Zakariya Ansari malami Ibn Hajar ne, Zakariya Ansari ne. Sai ka ɗauko su Ibn Hajar al-Asqalani, su Imamu Shaukani, su Imamu Sakhawi, su Imamu Suyuti, har ka gangaro nan kusa da mu Imamu Suyuti. Wayannan su suke ce musu jigajigan masabar Shafi'iyya, kuma su ne malaman hadisi. In dai ka cire, in ka cire wannan a wayannan malaman a duniyar hadisi na karnin baya, to duniyar za ta jijjiga. Ibn Hajar an cire shi a sahun, ya kake zamani? An cire Nawawi mai ruwaito, mai sharhin Muslim, shine farkon wanda ya sharhanci Muslim.
An cire Nawawi, an cire Baihaqi, an cire Ibn Hajar, an cire Suyuti, an cire Sakhawi, to dawa dawa suka rage? Akwai su, amma wayannan jigajigai ne a cikin ilimin hadisi. Haka ne ko? Akwai wanda suka rage, wanda suke a masabar Shafi, Malikiya, akwai a masabar Hanabila, akwai a masabar Hanafiya lalle. Amma lalle wayannan sunayensu sun shahara matukan gaske a cikin duniyar ilimi. Haka ne jama'a? Ko da ba 'yan masabanka ba ne, amma dai kana jin sunansu a cikin malamai. Kai baka taba jin Baihaqi ba? Baka ji Nawawi ba? Baka ji Ibn Hajar al-Asqalani ba? To iya wayannan ukun kadai sun wadatar. To, wa yasilu wa hadha ma dhahaba ilayhi Shafi'iyatu wa ma wafaqahum. Amma al-Hanafiyatu, ga manya suna son su yi motsi. Wa man wafaqahum, da wanda kuma suka tafi kan ra'ayinsu, faqad dhahabu ila mada ab'ad. Wannan kam sun yi nisan kiwo, malam ya ce wai. Anan gun mai littafi ya ce faqad dhahabu ila me? Mada ab'ad. Sun yi nisan kiwo. Wato sun zarme kenan. Fi tahdhibil illa, a wajen tantance wannan illan. Falaysat al-illatu indahum khususan al-jima'u, suka ce ba wai jima'in ba ne kadai matsalar. Kun ji? Shine shi nisan kiwo suka yi. Wa innamal illatu ba'da tahdhibiha kamilan, bayan sun zo sun tantance wannan shawa'ib din da suke rataye da illar, suka ce intihaku hurmati Ramadana amdan ne, ba maganar jima'in ba ne. Ai misali, da mantawa yayi abin ba zai kai haka ba. Haba, haka ne? Amma gangancin, ka san Allah ya tsayar da watan nan, ka san dokokin da Allah ya sanya masu tsananin gaske akan wannan watan nan, amma ka zo kai ganganci wannan ga ba yanzu ba maganar saduwar ba, keta alfarmar Ramadan shine matsalar. Kun fahimta? To da ka keta alfarmar Ramadan kai ne? Wato su abin da suka fara duba, rena Ramadan ne sai ya ce wannan abun. Kun fahimta? Da Ramadanan na da girma a gunshi, da gangan fa yayi, ko ba da gangan ba ne? To, ganganci yayi, wato bai ganin girman Ramadan ne. To, zalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Kace bai da taqwa a cikin ransa na farko. To tunda bai da taqwa, za a yi maganin sa. Ai zai gane kuskuren sa in ya azumi wata biyu kam ko? To wannan shine abin da suka qad zahabu ila mada ab'ad. Shine abin da suka tafi nisan kiwo din. Domin gane wannan matsalar ba kowane mutum ba ne. Tayyib. Wa mubasharatu jima'i aw aklin aw shurbin intihaku hurmat Ramadan amdan bi tanawul al-muftiri al-mufsida lis-sawmi. Don hatta wato ma in ka ci abinci ko ka sha ruwa, ba ma kawai sai saduwa da iyali ba. Wato in ka dubi abin da Hanafiya suka ce, a taƙaice dai keta alfarmar Ramadan bai tsayawa kan saduwa da mace kadai. Kun fahimta? Kenan zai tafi hatta duk abun da ka ɗauka cikin Ramadana ka sa a bakinka, in dai da gangan kai, to hukuncin hukuncin wancan ne. Na sauran mu haka suka tafi ai, saboda keta alfarmar Ramadan ne. Wa mubasharatuhu min jima'in aw aklin aw shurbin, wa yakunu al-jima'u kal mufsid lis-sawmi thabitan bi ibarati an-nass. Huna ibaratu an-nass li tabayyana shi. Wa yakunu al-aklu wa shurbu ka mufsid lis-sawmi thabitan bi dilalati an-nass. Sai suka ce to yanzu abin da za mu gane abu biyu ne. Muna da ibaratun nassi, muna da dilala na nassi. Inda to yake malaman fiqh ne yayi. Sai suka kasa abun guda biyu, sai suka yi kiyasin wannan kan wancan. Ibaratun nassi, nassi ya ce masa ya je kafara, shine ibara ɗin, fassarar nassi kenan. Akwai kuma wata dilala, wato ishara ce, abun na ƙarƙashi, ba ka iya gane shi a sama, amma in ka ɗaga ta ƙasa za ka gan shi. Wannan shi suke ce masa wato dilala. Dilalatun nassi, abun da ba ka iya ganin shi a fili-fili, amma in dai kaɗan yaye, misali a cikin riga akwai farar riga, akwai wani abu wanda zai bayyana, amma ta ciki yake, zai bayyana ne, amma bai hana ya cikin rigan ba ai. Kana ɗagawa ka juya ta baya kuma fa, za ka gan shi. To shi suke ce masa ibaratun nassi, abun da nassin ya bayyana shi, fassararsa shine ma'anansa. Wannan kuma yana ƙarƙashin ma'ana ce mai ɗan nauyi, amma in ka yaye shi zai bayyana ga kowa.
Sai suka ce, to mun samu matsala guda biyu a nan. Na farko, wanda ya sadu da iyalinsa a cikin Ramadan, kafara zai yi. Haka wanda ya sha ruwa ma kafara zai yi. Ina suka gano maganar shan ruwa? Domin wancan mutumin abin da ya faru da shi kawai saduwa da iyali, ba ci ba, ba sha ba. To yanzu ci da sha mun auna shi kenan da jima'i, saboda duka keta alfarmar Ramadan ne. Allah sa kun gane. To mu je. Fa anzarul mujtahidina takhtalifu aidan. Don kun san mun faɗa a baya, nazari shine zurfin tunani. Nazarin malamai yana da saɓani. Yayin da wani zai riski abu ya gane wannan shine dalilinsa na hujja, yayin da waninsa kuma ba shi ba ne ya fahimta. Sai ce to ai anzarul mujtahidina takhtalifu aidan fi tanqihil manadi, hatta tankade da rairayan da ake na gane sifar illa, nan ma yana saɓani. Faqad ya'tabiru ba'dhum anna al-wasfa huwa al-illa. Wasu za su ce sifar ita ce illa. Wa qad ya'tabiru al-ba'd al-akharu, yayin da wasu kuma daban za su lura da wasfan akhara huwa al-illa, su dubi wata sifa wanda ba wannan ba, su ce ita ce sifa, ita ce illa. Kama ra'ayna fi qissati al-A'rabi wa nazaru Shafi'iyya wal Hanafiyyatu laha. Mahangan Shafi'iyya da mahangan Hanafiya kan mas'alar balaraben ƙauye bai zo ɗaya ba. To wannan tanqihul manat ne yake ba su wannan damammakin. Mafhum? Ga nasi ya zo, amma nasin yana da maganganu ƙarƙashinsa. Zai iya ɗaukan kaza, zai iya ɗaukan kaza. To sai ga mazhabobi nashi in ikhtilafi ya faru tsakaninsu, sai ce mazhaba kaza ita ta ce ayi kaza, mazhaba kaza kuma ta ce ayi kaza. Menene dalilin su? Nassi ne ƙwaya ɗaya, illa iyaka nazarin su ne ya sha bamban. Allah sa mun gane. Sai takhrijul manadi wa tahqiqul manat. Wani abu da ake ce masa takhrijul manat, ku dinga kiyaye wa'annan istilahat din. Tanqihul manat, takhrijul manat, tahqiqul manat. Wannan kana da bukatan su matukan gaske inda ka fara shiga cikin wannan fanni na fanni ne mai dukkan gaske na ilmin usul. Takhrijul manat wa tahqiqul manat. Wa min al-istilahat al-usuliyyah allati qad takhtalitu bighayriha istilahu takhrijul manati wa istilahu tahqiqil manat. Yana daga cikin wato mu ce terminologies na masu ilimi. Mika ya ake fassara terminology? Yare ko? Yawwa, yaren 'yan fannoni yana sha bamban. Muna faɗa wannan kullum. Wannan yaren 'yan sanda ne, sai 'yan sanda suke, sai waɗanda suka yi jiki da su suke fahimtarsa. Wannan kuma yaren sojoji ne, sai wanda sojoji ne ko wanda suka yi jiki da su suke fahimtar yaren su. Haka ne? Wannan yaren gayu ne, sai gayu da wanda suke kusa da su suke fahimtar yaren su. Kowane abu yana istilahi. To malaman hadisi suna da nasu yaren, sai su, sai 'ya'yansu. Likitoci suna da yare har a rubutu. Rubutun likita ba dole ba ne wanda ba likita ba, ko PhD yake da shi, ba dole ba ne gane shi. Sai likitoci, sai wanda suka yi jiki da su. Injiniyoyi suna da yarensu. Injiniya ne za ka zo ka samu, sai lissafi, yawan lissafi a kai, sai ka ga wani wuri M, wani wuri P, sai a yi ta lissafi. Shi kuma yana zuwa zai ce ma abu kaza da abu kaza, saboda ɓangarensa ne. To yaren 'yan usul daban ne, yaren 'yan hadisi daban ne, yaren 'yan fikihu zalla daban ne, yaren 'yan lugha daban ne, yaren 'yan balaga daban ne. Kamar da wa'annan mutanen kuma mutane ne, wasu ma shekara ɗaya za su yi a digiri suna aji ɗaya tukunna, sai sun yi shekara guda sannan a fara warewa. Wasu ma wani sai ya gama digirin farko ma sannan zai je ɗauki abin takhassus. Me suke cewa takhassus ne? Specializing ko? Zai ɗauki wannan layi kawai, yanzu ya bar dukkan wani abu kaza. A likitocin wani sai ya ɗauki specializing akan ido kawai. Duk wasu abubuwa yanzu ya daina maganar su. Zai je ya zama consultant akan wannan abun, magana ya kare yanzu shi. Amma bai hana kuma yana da wancan ilimin gaba ɗaya ba. Amma consultancy sa gaba ɗaya akan wannan ne, yanzu ya zama consultant akan wannan ɓangaren. Wani kuma akan maganan abun nan ƙashi ya samu matsala ne kadai, shine matsalarsa. Zai kuma consultancy a kai, ya zama babba a kai, Yayin da kuma ya san sauran gabobin, wani zai anatomy tukunda, sannan sai ya zo ya yi medicine kuma. In ya yi medicine din, an gaya ma ya isa ne? Dole sai ya samu specializing kuma, zai ɗauki wani ɓangare kuma daban sai tafi kansa. Amma bai hana da yana da ilimin anatomy, bai hana yana da ilimin medicine kuma a ƙasa ba, amma dai ga inda ya fi ƙwarewa a kansa. Yanzu a nan ne zai zama, ya zama sarkin gida a ɓangarensa. To kowane mutane suna da yaren su. Ya ce to ai su malaman usul ɗin a cikin istilahat nasu lati takhtalidu bi ghayriha, akwai wanda yake dole sai ya jirkiɗe, sai ya rikide tsakaninsa. Ga to abun da ya rikice ta, abubuwa ne guda biyu amma a gwame yake, a rikide yake. To su ne abubuwan nan guda biyu, takhrijul manadi da tahqiqul manadi. Gashi dai abu biyu ne amma kusan abu ɗaya ne, saboda ya rikide tsakaninsa. Ya gaya mana? Sai ya ce, amma takhrijul manadi fa ma'anahu. Ma'anan takhrijul manadi shine istikhrajul illa, fitar da illa, wato illatul hukmi allati lam yadulla alaiha nassun, nassi bai bayyana ta ba fili, ijma'i bai bayyana ta ba, bittiba'i ayyi maslakin min masakil illa. Wannan kuma suna yin wannan ne saboda bin diddigi na kowace hanya, kowace kafa cikin kafofin illa. Kasabri, to dama hanyoyin, wato kafofin da ake bi wajen gano sifar illa su ne asabru wa taksib. Mun yi su a baya, da su ake ganewa. Masalan, fa huwa idhan istinbadu illati al-hukmi allati lam yarid nassun biha, shine tantance illa na hukunci wanda nassi bai bayyana ta ƙarara ba, walam yanqa'id ijma'un alaiha, kuma babu ijma'in musulmi kansa, wato baya cikin nassi, baya cikin ijma'i. Yanzu me rage? Qiyasi. Bi turuqi allati yatawassalu biha ila ma'rifati illa, da hanyoyin da aka shimfiɗa wanda su za su kai mutum zuwa gane illa ghairil mansusi alaiha, illa da ba nasi kanta. Muna tare ya jama'a ko a masallaci? To, aw ghairil mujma' alaiha, ko wacce babu ijma'i kanta. Mithlu at-tawassul ila anna illata tahrim al-khamri hiya al-iskar. Qur'ani ya haramta giya ne ko? Menene dalilin haramta giya? Qur'ani bai bayyana mana ba. Ya haramta shi matakai matakai, matakin farko, matakin na biyu, har zuwa matakin ƙarshe. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wannan shine me? Matakin farko. Daga baya kai aka gama magana, kun san meye ne? Ku daina shan giyan nan, ga matsalar da ke cikinta. Amma ba a faɗi menene buguwar bace matsalar. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. An ce mana me yasa za ku nisance shi? To yanzu abun da za a yi, sai fa malaman usulu sun zo sun yi aiki kan wa'annan nassoshin nan, sannan sai su gano mana wai me yasa ne giyar ta haramta. Yace abun da yasa giya ta haramta, aikin shari'a aikin hankali ne. Giya kuma babban abun da take yi, tasiri take yi kan hankali. Haka ne ko ba haka ba? To tunda giya tana cire mutum hankali, shari'a ba ta aiki da komai a gaɓoɓinka in ban da hankalinka. Giya kuma ta cire hankali. To yanzu shari'a kuma ba ta magana da mahaukaci, kai kuma ka zama mahaukaci. Saboda haka in dai za a yi maganar shari'a, to sai a daina ta. Shine sirrin da suka gano. Gashi abin da yake faɗa. Wa anna illata alwilaya fi tazwiji hiya sigar. Shari'a ta gano mana in za ka aurar da ya ƙarama, to dole kai za ka jibinci lamarinta, don ita yarintan nan bai ba ta ikon ta aurar da kanta ba. Wa anna illata ijabil qisasi fil qatl al amdi hiya al qatl bi alatin min sha'niha an taqtula 'ada. Mutum ne ya kashe wani, babban abu da mujtahidi zai yi ko alqadi ko lauya, abun da zai amfani da shi kawai, an yi kisa ko wane ya kashe wani, Allah ka tsare. To babban abin da za fara bincikawa, ku ba mu makamin da ya amfani da shi wajen kisa. Nan za mu gane kuskure ne ko ganganci ne. Sai ce ai da takarda da kwalin Indomi ya dake shi sai ya rasu. To wannan ba ganganci ciki. Wato ko da yana da niyyar ya dake shi, amma bai da niyyar ya kashe shi.
Wannan babban abin da ya ajiye a gabansa kenan. A wannan abun ba kuskure ne kawai. Wato fa wakazaha Musa faqada alaihi ne. Amma in yayi amfani da bindiga fa, pistol. Na'am? To, suka ce wannan dalili ne mai girman gaske da za ka riƙe wajen hukunta a kashe shi shi ma. Don in ya yi isti'malin ala allati min sha'niha alqatlu ne, taqtul. Wannan alar duk sanda aka yi amfani da ita, ko ya ɗauki sanda ko kara, kun san ko kara? Ko sai ƴan uwanmu kawai suka san ko kara? Akwai wata sanda da makiyaya suke riƙewa, har sheƙi take. To da ya ɗauke ta sai ya azawa wani a tsakiyar kai. Wannan min sha'niha an taqtul. Ko ya ce a takobi ne. Takobi ne ya fille maka sai wallahi ni kan ban zaci zai mutu ba. Wa zai ga yadda da wannan magana? Don saboda ista'mala alatan allati min sha'niha an taqtul. Wannan makamin da ya amfani da shi, al'adar wannan makamin kan an yi amfani da shi kisa ake yi. Saboda haka za a hukunta shi ne da wannan makamin da ya yi amfani da shi wajen duka. Saboda haka fa yathbutu hukmul qisasi fi kulli qatlin idza tamma bi alatin min sha'niha irhaqu ruhil insani. Sai to shine yasa duk mutumin da ya yi amfani da makami wanda wannan makamin a al'adarsa zubar da jinin mai rai ko kuma fitar da ransa, shikenan sai a hukunta shi bisa ga aikin da ya yi. Sawa'un akanan hazil alatu ma'huda, wannan daidai ɗaya yake, wannan alar, wato makamin da ya amfani da shi, an saba shi ne fi zamanil awwal, irin su abun nan gayawa jini na wuce. Menene asalin sunansa? Takobin gayawa jini na wuce, wato jini ma ba zai ji labari ba, zai zo ya wuce jini bai sani ba, sai daga baya jinin ya fito. Wato har shi ya wuce sai jini ya fara fita, ya suka masa gayawa jini na wuce. Kasaifi shine gayawa jini na wuce din. Awil mustahdatha, ko kuma a'a, makaman da aka kera su ne na zamani yanzu. To wannan da wancan duka, in dai min sha'ani alqatl ne, kawai hukuncin kisa za a masa. Fil asri hadisi, a zamanin, kal bunduqiyati masalan, kamar yayi amfani da bindiga. Wa amma wannan shi ake ce masa takhrijul manat. Wa amma tahqiqul manat fa yuradu bihi an-nazar. Amma tahqiqul manati, abunda ake nufi da shi shine wato zurfin nazari, wal bahs fi tahqiqil illa, da kuma bincike akan tabbatar da illa athabitatu bin nassi, wanda nassi ya bayyana shi ko ijma'i. Wancan ba ijma'i ba nassi ne, ko kuma ijma'i da nassi sun kawo dalili, amma dalilin bai fito fili ba. Wannan kuma ya zo da nassi ko ijma'i. Awil istinbati fi waqi'atin ghairi allati warada fiha an-nassu. Amma ga wata waqi'a kuma ba banda wacce ta zo nan, banda wacce ta zo ɗazu ɗazu. Wani ya kira ni kan na fitan nan, ya ce mini, "Kai ne kake karɓan fatawa a gidan rediyon FM?" Na ce, "Eh." Sai ce, "To ina da tambaya." Na ce, "To bismillah." Sai ya ce mini, wato ni ina da jinnu. Na ce, "To aiki ya same ni." Fatawa ne, ni haɗa fatawa da jinnu. Ce bana ina da jinnu, wani lokaci jinnun yana fitar da ni. Na ce, "Jinnun ne yanzu ko mutum ne?" Ya ce, "A tambaya nake so." Na ce, "A ni ma tambaya na yi." Sai ya ce mutum ne. Sai na ce, "To da sauƙi." Ya ce, "Ni wani lokaci ba na sallah, ba na azumi." Na ce, "Anya." Kuma bayan haka da na zo na gane ma ina fara azumi, sai ina istimna'i da rana. Ka ji fa mutane, istimna'i yake da rana cikin azumi. Me matsayin azuminsa? Azumi ya lalace? Azumi ya lalace. Sai ya ce amma shi bai sani ba lokacin, bai san yana karya azumi ba haka, bai san istimna'i na ɓata azumi ba. Amma yanzu daga baya ya ji wa'azi. Da ya ji wa'azin kuma ya ji daga baya kuma in mutum bai yi wanka ba, in ya yi istimna'i ko ya yi sallah, sallan babu ita. Na ce haka ne, abin da aka faɗa gaskiya ne. Sai ce, "To ni kuma ban yi wankan ba kuma na yi sallar." Dan Allah ka ji.
Shan dai bai san ba istimna'i yana ɓata azumi, wannan kan mun ji. Ya ji wa'azi daga baya kuma in mutum ya yi istimna'i bai yi wanka ba ko ya yi sallah, sallan babu ita, amma kuma ya ƙi yin wankan. Amma yanzu kuma ya ji wa'azi kuma. Ana yanzu mutum ba zai shakka da jinnu yake magana ba. Yanzu wa ya ji wa'azi yana so ya mai da sallolin. Na ce ni a fahimta na, in dai har ka tuba ka rabu da wancan matsalar, to bar magana wancan salloli. Dalili na shine akan riba Allah ya yi bayani, faman ja'ahu mau'izatun min rabbi fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada. Nan ne matsalar take. Tunda baka sani ba kace baka sani ba, laifinka kadai me yasa ka kai wayannan shekarun baka sani ba. Amma wannan ya wuce. Sai ce amma ai shi so yake biya sallolin. Nace wato kenan ka sani, ka sani. To ka san me zaka yi? Daga ran da ka ji wa'azin cewa in ba a yi wanka ba sallah, ka yi lissafo zuwa yau, sai ce zai kai shekara guda. Na ce sallan shekara guda ya kama ka. Wala kuma a hakan ya samu nutsuwa shi. Ya ce yanzu ya zai biya su? Na ce duk rana ka biya sau 5, ka biya sallar yini, ka dinga tafiya da shi, sai ka yi wata shekara a haka, ka biya shekara guda kenan. Sai shi to in na yi haka kam ai shi kenan. Ko na ce ka ci gaba da istighfari kuma. Kuma maganar jinnun sai Malam Abdullahi ya dan haɗa ku. To ni babu na yana Kamaru yanzu, in ya dawo yin ga mai jinsu. To wani anzar ijtihad kenan. Misaluhu anna illata i'tizal an-nisa'i fil mahid. Qur'ani ya ce fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Ku nisanci mata sadda suke yin jinin al'ada. Menene dalilin da yasa za mu nisance su? Alhali da muna kusantar su. Wannan Qur'ani ya bayyana shi, ya fito fili cewa yayi wayannan matan da suke jinin najasa ne, haka ne? Saboda haka ku nisance shi. Najasa ka ai ko ba shi ma ka nisance shi ba, za ka nisance shi. To amma ga wani abin da suka ce, al-mahidu hiya al-adha, fa yanzuru al-mujtahidu fi tahqiqi hadhihi al-illati fi an-nifas. Kuma to kaga za a yi kiyasi kenan. Dama ya ce abu ne wanda nasi ya kawo shi, amma kana so ka auna wani da shi. Wannan to shi ake ce masa tahqiqul manat. Waccan sifar da take cikin wancan mai nassi ta iya samuwa cikin wannan da ka kawo yanzu sabo. Sai ya ɗauki wannan ya jona ma wancan, sai ya kawo wutan wancan. Ina fata mun fahimta. فينظر المجتهد في تحقيق هذه العلة في النفاس، فإذا رآها موجودة فيه أجرى القياس وعد الحكم. Mujtahidi zai ce to menene bambancin jinin al'ada da jinin nifas? Sai ga babu. Saboda haka zai ɗauki jinin nifas ne ya jona ma jinin al'ada, sai ya ba shi hukuncinsa. Wannan shi ya ce an yi ƙiyasi kenan. Hukmul asli ila far'i wa huwa wujubu i'tizal nisa'i fi nifas kenan. Za ce fa'tazil nisaa fil mahid, ai ba ce fa'tazil nisaa fil nifas ba. To kenan mu faqrabuhunna. To ina muka samo fa'tazil nisaa fil nifasi? Inda muka samo fa'tazil nisaa fil mahid ne, saboda jinin abu ɗaya ne, duk najasar ce, sai muka hukunta ma nifasu hukuncin jinin mahidu. Shine aikin ijtihadi. Wa misalu aidan, da yake shi ma yana da yalwan kayan. Wa misalu, ga wani ma misali nan, anna illata tahrimil khamri hiya al-iskaru, fa yabhasu al-mujtahidu wa yanzuru fi tahqiqi hadhihi al-illati fi ayyi nabidin akhara. Duk wani abun da aka matse shi aka bayar, shi yasa a jirgi mutum sai yayi taka tsantsan kam. Cikin jirgi wannan dan kyauta kyautan da ake yi, wallahi ya shayar da kai ita. Wani ya ce oh, da aka zo cikin jirgi ana raba, sai aka ce masa alcohol, alcohol, ka san bayar bai ne ba zai iya faɗin alcohol ɗin ba. Sai ya ce a saman, ya ce haba jama'a, a sama fa kake, kilomita 1000 da wani abu a sama, kuma nan ne za ka yi gangancin sabon Allah kuma? Ai in ya kamata, wato yana ga kamar ya an je kusa da shi. La hawla wala quwwata illa billah. Shi kuma Allah hukuncinsa sama da ƙasa ɗaya ne.
Ka saba mishi a ƙasa da ka saba mishi a sama, duk ɗaya ne shi. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kwarai kuwa, taka tsantsan yana da yawan gaske. Taron musulmi fa manya ne. Taron musulmi, wata rana an yi wani taro, sai wani ciyaman ne na local government, amma ba musulmi ba ne, kafiri ne. Sai ya gayyaci musulmi suka je. Ya gayyace su suka je, aka rarraba musu abubuwa. Giya kan dama tare suke sha. Aka kawo musu naman alade. Sai ya ce to a musu bayani naman alade ne. Kuma kowa an riga an ce irin wanda zai je save yourself nan ko? Serve yourself, ka je ka ɗiba wa kanka. Kowa ya je ya ɗiba malam. Kai ka zaci wata tinkiya ce mai kitse. Sai aka zo ana na? Za ka je. Sai musulmi sai kowa ya haka, wai ba zai ci ba. Sai kama sifika ya ce ƙarya kuke. Ya ce tare muka shan giya. Inda aka haramta giya, nan aka haramta cin alade. Wato mu arna ne. Zina da kuke da 'ya'yan su ba arna ba? Na'am, gaskiya ne. Ya ce kuna zina da 'ya'yanmu, su ba arna ba ne wato. Kuna shan giya, ita ba arniya ba ce ko? Wato sai alade. Ku ƙarasa kawai, in za ku ƙarasa. To, walima takfuruna bi ba'd al-kitab, tu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd. Allah bai haramta zina ba? Zina ma da arniya? Giya sai alade ko? Ya ce ƙarasa. Wannan raini ne ya isa. Wa ya jawo shi? Musulmin da suka keta alfarman musulunci su. Wal khulasa, wa idza wajadaha mutahaqqiqatan fihi ada hukm al asli ilayhi wa huwa tahrimu shurbihi. Idan ya samu wannan illa cikin nabiz, to zai tsallakar da hukuncin, shine ada ne. Ya tsallakar da hukuncin asali zuwa hukuncin far'i. Kenan abin da ya haramta giyan kwalba, shi ya haramta, abin da ya haramta bulkutu, shi ya haramta na kwalba, komi tsaftansa, kuma komi tsadansa. Akwai wani wanda ya gaya ce a lokacin gwamnatin Goodluck aka yi a Abuja. A nan abin nan, a menene ɗaya anguwan nan kana wuce asali kusa da Aso Rock na, me suna anguwan ne ne? Na? Ba ku san Abuja ba? Na? Asakoro ne ko Asakoro ne? Asokoro. A Asokoro. Wani wasu arna wanda suke kusa da iyalin da matar Jonathan ne, sun samu kuɗi na fitan hankali. A lokacin kowane dare, kowane mutum ɗaya, kwalba ɗaya a wancan kuɗin fa aka yi sayanta 250,000 kwalban giya. Idan suka zo, za su zo kamar su 250, amma zai sa a kawo wa kowane mutum kwalba ta 250,000, su 250. Su sha ta, su yi tab, su tafi je su yi tafi tsari a abin nan, a hotel. Shi ne sun fito da manya-manyan motoci cikin bar ɗin, sai suka goge wa wani musulmi yana da wata tsohuwar Hennessy, suka goge mai. Suna sauka suka zo a shaƙi suke, suka ce masa sorry, ya faɗi kuɗin sabo. Ɗaya mana, akwai kuɗi a jikinsu. Sun goge, ya ɗauki wannan ɗin kuma za su ba shi kuɗin sabo. Shi ne sai ya je ya lissafi ya su ba shi kuɗin gyara. Ya san me zai yi. Ya ce ai yanzu kuɗin ba halal ba ne, sato su suka yi, sannan kuma sabuwar mota suka ɓata mai. Dama a musulunci haka ya karantar da mu, idan arne ya sha giya, in yanzu sai ka cuce shi, ya shi ya je ya cuta, kai kuma ka zo ka cuce shi. Wani sai shi bai daga cikin arziki ne, sai ya sa ya wannan.
Sai musulunci bai koya mana haka ba. Idan ka ɓata mutum, ka mai gyara. Wannan shine abin da musulunci. Shine wani suka ce bai da rabo, bai da ƙashin arziki. Mutane da sun je sun yi sata, ya ce shi ma sai na yi ko? Mutane sun je sun yi sata, baka da arziki, ko jib ɗin kace za ka karɓe a wannan lokacin, karɓe ta za ka yi. Ko je siya ma sabuwa dal irinta, wato kai ma ka zama yan uwansu. Wal khulasatu anna tanqiha al manadi huwa tanqiyatu al illa min ash-shawa'ib. Wato kaman dai da muka ce brush da za a yi wa zinari, ta goggogewa, min ash-shawa'ib. Ash-shawa'ib duk wani abu na dauda in ya zo ya kewaye abu, sha'iba suke ce masa. Wa takhlisiha mimma alika biha, tsamar da ita daga abun da yake rataye da ita, wala athar lahu fil illati, sai zama a gane bai da asari cikin illa. Wa takhrijul manadi ko huwa istinbatul illati ghairul mansusi alaiha, shine istinbatin illan da ba nasi kanta, awil majma'i alaiha, ko babu ijma'i kanta, bi ayi tariqin min turuqi ta'arrufi alaiha, da duk wata hanyar da za a gane ta. Wa tahqiqul manadi huwa an-nazar wal bahsu an wujudi illati al-asli bi thubut ba'da thubutiha wa ma'rifatiha fil far'i. Za mu tashi cikin aqsamul qiyasi wa anwa'ihi, ko aqsamul qiyasi wa anwa'uhu, aqsamul qiyasi wa anwa'uhu. Sai mu je hujjatul qiyas. So muke dai mu karkare a cikin qiyasin, mu fita mu koma cikin maslaha mursala da istihsani. Akwai wanda suka kore ma qiyasin gaba ɗaya, za mu je mu ji su ma tasu. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya damu lada, kuskure kuma da ya faru a ciki Allah ka mana gafara. Subhanakallahumma wa ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da ruwan sama. Allah ka mana gafara, ka gafarta mana zunubanmu, ka ba mu ruwan sama ba don kanmu ba. La tu'akhidna bima fa'ala sufaha minna. Kawo mana sauƙin rayuwa Allah, kawo mana sauƙi cikin rayuwarmu. Ya Allah muna roƙonka kawo mana sauƙi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta idha shi'ta taj'al al-hazna sahla. Ya muyassir kulli asirin, yassir wa la tu'assir. اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل إثم والمغفرة من كل ذنب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين.